Shekaru 65 kenan da murna wato ko kuma da kafuwar Nijar jamhuriya. A kasancewar jamhuriyar Nijar dai ta zama jamhuriya yau shekaru 65 kenan da uwar gidanta ƙasar ta Faransa ta 'yanta ta. Sai dai za a iya cewa zarar zagayo wannan rana Janar Tani Abdurrahmani ya gudanar da jawabai bayan da sojoji da kuma wato dukkan jami'an tsaron jamhuriyar ta Nijar suka gudanar da fareti na girmamawa da kuma wato buga taken ƙasa. A wannan rana dai za a iya cewa wata rana ce mai matuƙar muhimmanci ga al'ummomi na jamhuriyar ta Nijar. A kuma yanzu haka dai za a iya cewa dukkan jamhuriyar ta Nijar wato ko kuma a ce dalilin ma a kira Nijar ɗin jamhuriya, wannan shine lokacin da Turawan na Faransa suka 'yanta ta a mulkin mallaka da suke mata. Duk da yake wasu na ganin cewa dai har yanzu Nijar ɗin ba wani cikakken 'yanci ne Faransa ta bata ba, domin kuwa a yanzu ne ma Nijar ɗin ta fara samun 'yancin kanta na wato bijire ma tsarin wato demokradiyya da ta yi. Bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin ta Muhammad Bazoum, za a iya cewa Nijar ɗin ta fara tafiya kan saiti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. A idan yanzu ku fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. Cikin gwanin ban sha'awa yadda faretin mata ya kasance kenan a ranar wato cikan Nijar shekara 65, mata da mazan sojoji da kuma dukkan jami'an tsaro na Nijar za a iya cewa sun fito inda suka wato rera taken ƙasar na jamhuriyar ta Nijar da kuma wato yin fareti da girmamawa da kuma wato annashuwa da farin ciki. Duk da yake dai ana ganin cewa wannan abin ya faru ne a sakamakon shekara 65 da Nijar ɗin ta kasance wato zamanta na jamhuriya. Nan dai duwane ne wato da sauran kuma jami'an tsaro, sojoji, 'yan sanda da dai sauransu, dukkansu sun fito a wannan rana domin nuna farin cikin su. Bayan kammala wannan dai fareti ne na girmamawa ga ƙasa, wato kuma Janar Tani Abdurrahmani ɗin wato ya gabatar da jawabi ga al'ummar ƙasar. Janar Tani ɗin ya tabbatar da cewa dai zuwan sojoji za a iya cewa an samu wato a buɗe wasu manya-manyan makarantu a jamhuriyar ta Nijar da za a iya cewa suka kasance tsawon shekaru wato ba a karatu ko kuma ba a amfanar su. Hakan ya faru ne sakamakon rashin tsaro wato da jamhuriyar Nijar ɗin ta dinga tsintar kanta a ciki a lokacin da ake mulkin wato farar hula. Mulkin dai demokuraɗiyya ana ganin tamkar bai kawo ma 'yan Nijar wani ci gaba ba ko kuma wato tsaro mai inganci da za a iya alfahari da shi. Janar Tani Abdurrahmani ya ce zuwan na sojoji wato an samu ci gaba, akasin yadda wasu ke kiran wato mulkin na Janar Tani wato a matsayin mulki wanda zai mai da Nijar baya. Janar Tani Abdurrahmani da ya samu goyon bayan manya-manyan sojojin da ke take masa baya da kuma al'ummar ta Nijar da suka dinga fitowa suna zaman dirshan domin dai taimaka ma sojojin, wala Allah dai da kuɗaɗen su, wala Allah kuma da lokacin su, inda suka dinga yin zaman dirshan har sai da wato ƙasar Faransa ta fara ficiya daga jamhuriyar ta Nijar. Duk da har yanzu dai ba a kammala fidda sojojin na wato ƙasar ta Faransa ba daga Nijar, amma dai za a iya cewa an samu nasara a wannan fanni. Wannan kenan kaɗan daga cikin bayanai da kuma Janar Tani Abdurrahmani ya yi a ranar da aka cika wato shekara 65 da zaman Nijar wato jamhuriya. Jamhuriyar Nijar ɗin dai na da arziki da.